Subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi walhamdulillahi. Bismillahir rahmanir rahim. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum 'yan uwana musulmai. Sunana Muhammad Awwal, ni ɗan Najeriya ne kuma daga Najeriya nake, ɗan ƙasar Niger State, Edati kuma cikin Niger State, kawai da ake kira Gawo a cikin Edati Local. Nan ne kawai na kuma mene shine jihar ina. Ni ba rufe ne, wannan shine bidiyo na 46. To na zo garin Lagos da wasu ne ma kana sana saboda kana zuwa garin Lagos a Gogo Bola Lagos da masallacin sa Lagos. Duk lokacin da kuka zo wani masallaci nan ne za ku tarar da sana'a shine sai da soso wanka, wannan shine sana'a. To yau ɗin nan shine game da mayafin Allah subhanahu wa ta'ala. Mayafin Allah subhanahu wa ta'ala da ya lulluɓe mu da shi, ya lulluɓe duk wani abun da Allah sa halitta. Ilimi da ke bayan mayafin Allah subhanahu wa ta'ala da ya lulluɓe mu, ya lulluɓe duk wani abu da Allah subhanahu ya halitta, baya da ƙarshe. Game da mayafin Allah subhanahu wa ta'ala nake so na yi bayani, shi ne kuma ya ayyuhal muzammil da kuma ya ayyuhal mudassir. Game da mayafin Allah subhanahu wa ta'ala da ya lallabe abubuwa da shi da kuma ya mulmule abubuwa da shi. Mayafin Allah subhanahu wa ta'ala da ya lallabe abubuwa da shi kuma da ya mulmule abubuwa da shi. Kun ga nan wurin. To shi ne nake so da bayani game da ya ayyuhal muzammil da kuma ya ayyuhal muddassir. To kun ga nan gashi nan da kuma ya ayyuhal muddassir gashi. Wato ya ayyuhal muzammil, ya ku waɗanda na lulluɓe da mayafina, idan kana nan duniya ya kasance kana zama akan hanya ne, ya kasance kana zama akan titi ne, ya kasance kana zama a cikin kango ne, ya kasance kana zama a gida ne lafiyayye, ya kasance kana zama ne akan tsauni, ya kasance kana zama ne akan dutse, ya kasance kana zama ne akan ruwa, ya kasance kana zama ne akan wuta, ya kasance kana zama akan itace, duk inda kake a duniyar nan. Ya ayyuhal muzammil, ya ku waɗanda na lulluɓe da mayafina. Kaga ko? Ta ya ce qumin laila illa qalila, ku tashi kaɗan daga cikin dare, ku yi sallah, ku bauta ma Allah. Nisfahu aw qismuhu qalila, ku raba daren nan biyu ko kuma ku raba shi ƙasa da haka. Aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila, kuma ku karanta qur'ani da murya mai daɗi da ƙara. Kaga ko? To game da ya ayyuhal muzammil, ayan nan na farko shi ne nake so da bayani. Ya ku waɗanda na lulluɓe da mayafina, idan kana nan duniya to kasance Allah ya lulluɓe ka da mayafinsa. Allah kana daga, idan kana nan duniya to kana daga cikin wanda Allah sai ya lulluɓe da mayafinsa. Haka nan kuma ya ayyuhal muddassir, ya ku waɗanda na mulmule da mayafina, idan kana nan duniya ya kasance kana zama akan hanya, ya kasance kana zama akan titi, ya kasance kana zama akan a kango, ya kasance kana zama a gida lafiyayye, ya kasance kana zama a tsauni, ya kasance kana zama akan dutse, ya kasance kana zama akan ruwa, ya kasance kana zama akan wuta, ya kasance kana zama akan itace, duk inda kake a duniyar nan. Ya ayyuhal muddassir, ya ku waɗanda na mulmule da mayafina. Idan kana nan duniya to kasancewa kana daga cikin wanda Allah sai ya mulmule da mayafinsa. Ta kun gane kenan. Dalilin haka ne kuka gani na ɗaura na rata ayaba a wuyana, ga kwai da kuma lemu a hannuna, don saboda misali.
Ku ga wato ku ga aya ƙarara. Yasa na riƙe waɗannan hannuna don saboda ku ga ainihin aya. To, kafin na yi bayanin wannan, kafin na yi wannan bayanin, kun ga na farko, musulmai suna kiran annabi da suna cewa annabi shine ya ayyuhal muzammil, shine ya ayyuhal mudassir, cewa Allah na da sunaye, wato annabi yana da sunaye daban-daban da Allah kira shi. Cewa ya ayyuhal muzammil suna annabi ne, ya ayyuhal mudassir suna annabi ne. To bari gaya maku, duk wani musulmi da ya yi imani da haka cewa ya ayyuhal muzammil suna annabi ne, ya ayyuhal mudassir, to ya san ma kanshi cewa wato fassarar Alƙur'ani gabaki ɗaya ya juya fassarar Alƙur'ani. Gabaki ɗaya juya fassarar Alƙur'ani. Abin da Allah ya halitta gabaki ɗaya ya lulluɓe su da mayafinsa. To, annabi yana halitta ne? Ina iya yana halitta, ina abin da ya halitta yake har da ya lulluɓe su da mayafinsa? Ina yake? Ina abin da ya halitta yake wanda ya lulluɓe da mayafinsa? Shi ba zai halitta kanshi ba, balantana ma ya halitta wani abu. To saboda haka duk wani wanda ya ce wai ya ayyuhal muzammil suna annabi ne, ko ya ayyuhal mudassir suna annabi ne, to ya san ma kan cewa wannan wato sun juya, wato ya juya fassarar Alƙur'ani. Ya ayyuhal mudassir, ya ku waɗanda na mulmule da mayafina. Ka gani? Idan kana nan duniya kana daga cikin wanda Allah ya mulmule da mayafinsa, ya ce qum fa anzir, ka tashi ku yi gargaɗi. Bai da kyau ka samu ilimin Qur'ani sannan ka ajiye tare da kai. Wa rabbaka fakabbir, kuma kai wato ka bauta ma Allah. Kai kabbara, ma'ana ka bauta ma Allah, kai ma Allah sallah. Wa siyabaka fatahhir, kuma tsarki kayanka. War rujza fahjur, kuma ka guji rijza. Wala tamnun tastakthir. Ka gani ko? To wannan aya na farko shi nake so da bayani. To bai ta haka nan kuma, kun gani? Allah a cikin Qur'ani, Allah shi ne mai sunna. Kuma sunnan nan wato duk umarnin Allah ne wanda bai taɓa canza, kamar sallah da azumi da alola da kyafta ido da muke gani da muke da ido, shakan numfashi da muke ji da muke da kunne, magana da muke da baki, cin abinci da muke tafiya, ayyuka da muke da hannaye, tafiya da muke da kafa, gudu da muke kafa, tsuntsu da ke tashi da fuka-fuki guda biyu, gabaki ɗaya wannan umarnin Allah ne. Wannan bai taɓa canza, wannan duk yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai taɓa canza. Sa'annan kuma sunnan Allah shi ne duk wani abu da Allah sa halitta, kamar ganye, ciyawa, itace, tsauni, sama, taurari, wata, rana, gashi nan ruwan sama da Allah sa, wuta, dabbobi, itace, wato dabbobi, tsuntsaye, ƴaƴan itace, duka waɗannan bai taɓa canzawa. Wannan yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai taɓa canzawa. Idan ka je cikin Qur'ani, Suratul Ahzab, aya na 62 ce, "Sunnatullahi fil ladzina khalaw min qabl wa lan tajida sunnatallahi tabdila." Wannan shine sunnan Allah wanda ke tare da mutanen da, kuma ba za ka taɓa ganin sunnan Allah ya canza ba. Bai canza. To ka gani ke, duk wani umarnin Allah bai taɓa canzawa. Sallah bai taɓa canzawa. Azumi bai taɓa canza. Alwala mutanen da Allah sa halitta suna yi shi, mu ma mun zo muna yi, kannan mu jikoki jikoki za su zo su kai shi. Kaga bai taɓa canzawa, wannan yana ɗaya da cikin sunnatul sunnan Allah wanda bai canza. Ta, kun ga yadda yake. Ta nan wurin sai malaman Arabiya suka je suka amfani da kalmar farilla, sai cewa Allah shine mai farilla, annabi shine mai sunna. Sa'annan suka bar kalmar hikima cikin Alƙur'ani, maimakon su fito shi su yi ma musulmai bayani, suka bar shi cikin Alƙur'ani. Kun gani? To, nan bari fito na gaya muku gaskiya. Farilla da sunna ma'ana ɗaya ne, suna ne kawai daban-daban. Farilla shine sunna, sunna shine farilla. Farilla shine duk wani abin, duk wani umarnin Allah, duk wani Yake wajibi. Wace duk wani umarnin Allah gabaki ɗaya kenan. Ko duk wani abin da Allah sa halitta wanda bai taɓa canza, duk wani abin da Allah sa halitta shine farilla. Shine farilla. Ka gani kenan. Ta wannan farilla da kuke gani ɗin nan, kun gani wannan farilla da kuke gani, abu wajibi. Yanzu da zaka ce sallah farilla ne, wajibi ne kai sallah. Azumi farilla ne, wajibi ne kai azumi. Alwala da kake farilla ne, wajibi ne kai alwala. Kyafta ido da kake farilla ne, wajibi ne ka kyafta ido. Gani da kake da idonka farilla ne, wajibi ne. Farilla shine wajibi, abu ne ke wajibi, dole ne ka gani da idonka. Haka nan shakan numfashi da kake wajibi ne, farilla ne, wajibi ne. Ji da kake da kunnen ka wajibi ne, zaka ce ji dole ne, kaga wajibi kenan, abu da ke farilla. Haka nan kuma magana da kake da baki ka wajibi ne, cin abinci da wajibi ne, farilla kenan. Tafiya da kake da kafa wajibi ne, gudu wajibi ne. To farillan nan shine duk wani umarnin Allah da yake wajibi. To kuma farillan nan shine sunna. Zaka ji a cikin Alƙur'ani Allah sai wallan tajida sunnatullahi tabdila, ba za ka taɓa ganin sunnar Allah ya canza ba. To menene na Allah sana wanda bai taɓa canza? Kaga duk umarnin Allah bai taɓa canza, kamar sallah, azumi, alola, kyafta ido da kake gani da kake da shakan na bai da kake ji da kake da kunne, magana da kake da baki, cin abinci da kake, duka bai taɓa canza. Wannan yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunna Allah. Mutane da Allah sa halitta zamanin da suna yin shi, haka nan mu ma mu zo muna yi, kannan mu jikokin jikokin wanda sa zuwa ba za su yi. Kaga wannan bai taɓa canzawa. Wannan yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunna Allah wanda bai canzawa. Haka nan kuma farilla shi da kuma duk wani abu da sa halitta, duk wani abu da Allah sa halitta, duk wani abu da Allah sa halitta. Kaman sama, kaga wajibi ne kaga sama, farilla ne, wajibi ne kaga abin da Allah sa halitta, wajibi ne. Kaman ciyawa, wajibi ne kaga ciyawa, wajibi ne kaga ganye, wajibi ne kaga duk farilla ne, kaga farilla kenan. Ganin abin da Allah sa halitta wajibi ne kaga itace, wajibi ne kaga abin duk wani abu da sa halitta shi ne farilla. Dabbobi wajibi ne ka gansu, farilla ne ka gansu. Sama da Allah sa halitta wajibi, ka gani? Duk wani abu da sa halitta farilla ne. To kaga farilla na kuma shi da sunna. In ka je cikin kwana na sai wallan tajida sunnatul lahi tabdila, ba za ka taɓa ga sunna Allah canza ba. To menene na Allah sa wanda bai taɓa canza? Kaga idan ka kalle shi, ciyawa bai taɓa canza. Wannan yana ɗaya da cikin sunnatul lahi, sunna Allah wanda bai ganye, ciyawa, itace, sama, duka ba su taɓa canzawa. Duk wani abu da sa halitta ba su taɓa canzawa. Wannan yana ɗaya da cikin sunnatul lahi, sunna Allah wanda bai canza. Mutanen da da Allah sa halitta suna ganin shi, duk wani abu da sa halitta. Mu ma mun zo muna ganin shi, kannan mu jikokin jikokin wani tasowa ba za su ta ganin shi. To ka gani bai taɓa canza. Wannan yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunna Allah wanda bai canza. To kaga farilla da sunna ma'ana ɗaya ne, suna ne kawai daban-daban. To kuma farilla da sunna nan babu wani mahaluki da ya sai amfani da shi sai da Allah sa shi kadai. Kun ga yadda yake kenan. To idan kuka ce annabi yana da sunna, sa'annan sunna nan kuma duk umarnin Allah ne wanda bai taɓa canza, duk wani abu da sa halitta ne wanda Allah sa halitta ne wanda bai taɓa canza. To kenan annabi, idan kuka ce annabi yana da sunna, kenan annabi kun mai da annabi ubangiji. Wannan kuma shine malaman Arabiya suka yi, suka mai da annabi ubangiji. To ka gani ko?
Idan ka kuskura ka ce annabi sunna annabi, ko ka ce annabi na, kamar ka ce annabi na halitta ne. Idan ko ka ce annabi na halitta, me kenan kai? Kuma da annabi ubangiji. To saboda haka idan kuka kuskura kun gani fassarar Qur'ani ya juya kenan. Dan saboda ka ce sunna annabi, kamar ka ce annabi yana halitta ne. To fassarar Qur'ani bai juya ba? Ya juya dan ka ce sunna annabi. To saboda haka wannan bai da kyau faɗi ku ce sunna annabi. Farilla da sunna ma'ana ɗaya ne, suna ne kawai daban-daban. Kuma farilla da sunna babu wani mahaluki da ya sa faru sai da Allah sa shi kadai. To idan musulmai kuka imani da wannan cewa farilla da sunna, sai kun yi imani da shi, kun yadda, kun wato kun ga hujja, kun wato kun saurara, kun ga hujja, kun duba Qur'ani, kun ga hujja da kanku, kun yi imani da haka cewa farilla da sunna nan ma'ana ɗaya ne, suna ne kawai daban-daban. Kuma farilla da sunna nan babu wani mahaluki da ya sa amfani da shi sai da Allah sa shi kadai. Lokacin da idan musulmai suka imani da wannan, daga nan lokacin ne za ku iya fassara kalmar hikima. Wannan kalmar hikima wanda malaman Arabiya suka bar shi cikin Alkur'ani, maimakon su fito da shi waje su yi ma musulmai bayani, suka bar shi ga Alkur'ani, lokacin da za ku iya fassara shi. Idan kuwa kaje cikin Qur'ani, kaje cikin suratul Nisa aya na 54, ƙarshe aya ce walaqad ataina Ibrahima alkitaba wal hikmata. Kaga hikima shi da Allah saki ba annaba, kuma shi ne ba annabi Ibrahim. Kaje cikin suratul Luqman aya na 15 ce walaqad ataina Luqman alhikmata. Kaga hikima shi ne Allah sata ke ba annaba, kuma shi ne Allah sai ba annabi Luqman. Sannan idan kaje cikin suratul Swad aya na 20 ce wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasala al-khitab. Kaga hikima shine Allah sake ba annaba, shine kuma ba annabi Dawud alayhi salam. Sannan idan kaje cikin suratul Nisa aya na 113 ya ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hammat ta'ifatan minhum ay yudulluka wa ma yadurruna illa anfusahum wa ma yadurruka min shay wa anzala alayka al-kitaba wal hikmata. Kaga ko hikima shine Allah sake ba annaba, wa allamaka mimma lam ta'lam wa kana fadlullahi alayka. Kaga hikima shine Allah sake ba annaba, shine kuma ya ba annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ba duk annaba hikima, kuma yana ba wanda ya ga dama. Wanda idan muka je cikin suratul Baqara aya na 269 ya ce yu'tal hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah yana ba wanda ya ga dama hikima. Ga wanda ya ba hikima za ku tar da shi da alheri masu yawa, amma ba masu sai masu gane. Kaga dake to Allah na ba wanda ya ga dama hikima. To wannan hikima kuma ma'anan shi ne kere-kere, duk wani abin da muka kera shi ne hikima. Kun gane wannan hikima shi ne Allah ya ba annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya amfani da kusa da katako ya kera jirgin ruwa. To kaga kusa da katako nan yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai tarta. Kusa an ciro kusa daga ƙarfe, ƙarfe an ciro shi daga tsauni, sannan kuma katako an ciro shi daga itace. To kaga tsauni da itace wannan yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai tarta. Daga nan sai annabi Nuhu sai ya kero, sai aka ciro wato kusa, ƙarfe aka ciro ƙarfe daga tsauni, kusa aka ciro shi daga ƙarfe, sa'annan katako aka ciro shi daga itace. To kaga kusa da katako ne yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai tarta. Daga nan sai annabi Nuhu alaihi salam sai ya kero jirgin ruwa. To jirgin ruwa da ya kero daga kusa da katako din wannan yana ɗaya daga cikin hikima wanda Allah sake bawa da gida ba, kuma shi ne ba annabi Nuhu alaihi salam. Wannan kuma hikima shi ne Allah sai ba annabi Dawud alaihi salam da ya amfani da ƙarfe ya kera makaman yaƙi, takobi, kaca da karfa kare kai wurin yaƙi. To ka gani karfan nan yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai tarsa. Sai annabi Dawud alaihi salam sai ya kero makaman yaƙi. To makaman yaƙi ne ya kero daga wannan karfan nan yana ɗaya daga cikin hikima wanda Allah ba da gada, shi ne kuma ya ba annabi Dawud alaihi salam. To kaga kun ga da kike. To bai ta haka nan annabi Nuhu alaihi salam ya kera jirgin ruwa. Idan muka zo nan wurin mayafin Allah, ya ayyuhal muzammil, ya ku waɗanda na lulluɓe da mayafina. Kaga wannan jirgin ruwa idan kuka shiga jirgin ruwa yana rufe ku. To wannan yana ɗaya daga cikin mayafi Allah sana da ya rufe ku ne. Ya ayyuhal mudassir, ya ku waɗannan mulmule da mayafina, idan kuka shiga cikin jirgin ruwa yana lulluɓe ku, yana rufe ku. To wannan yana ɗaya daga cikin mayafin Allah sana da Allah ya fara shi ya mulmule ku da shi. Haka nan kace annabi Dawud alaihi salam da ya kera makaman yaƙi da sauransu, ai wuka kuna takobi kuna sa shi akwai gidan shi, jaka kuna aje jaka da kuke aje makaman yaƙi.
Ya ayyuhal muzammil, ya ku waɗanda lulluɓe da mayafi. Kaga wannan yana ɗaya cikin mayafi Allah sa da arsa ya faɗi ya lulluɓe makaman da shi. Ya ayyuhal mudassir, ya ku waɗanda na mulmule da mayafi na, wannan yana ɗaya cikin mayafi Allah sa da arsa faɗi ya mulmule da makaman da shi. Kaga haka nan kuma wannan hikima shi da Allah sake ba muke amfani da ƙarfe da roba mu ƙera keke, mashin, moto, jirgi, handset, telefon, rediyo, television, kwamfuta. Kaga ko? To wannan karfen nan, ƙarfe da roba nan yana ɗaya da cikin sunan Allah, sunan Allah wanda bai tsira sa da muka kero keke, mashin, moto, jirgi. Kaga ko? Wannan da muka kero daga ƙarfe da roba nan, wannan yana ɗaya da cikin hikima wannan sake ba da ga gana ma wannan kuma hikima shi da saba. To ka gani ke. To saboda haka kun ga nan wurin hikima shi da Allah sake ba annabawa. Ba wanda ya gada ba. Wannan to ku duba ku gani. Kaga yanzu nan dalilin rataye ayaba kenan a wuyana. Kun ga nan wurin idan muka fara kan kwai, kun ga kwai yana da, wato yana da, kafin mu ne magana kan kwai, kun ga duniya nan da muke ciki yana ɗaya daga cikin mayafin Allah sa da Allah sa ya lulluɓe mu da shi. Duniya nan da muke ciki, ya ayyuhal muzammil, ya ku waɗanda na lulluɓe da mayafina. To wannan duniya da muke ciki yana ɗaya daga cikin mayafin Allah sa da Allah sa ya faɗi ya lulluɓe mu da shi. Ya ayyuhal mudassir, ya ku waɗanda na mulmule da mayafina. To wannan duniya da muke ciki yana ɗaya daga cikin mayafin Allah sa da Allah sa faɗi shi ya mulmule da shi. Sa'annan kuma a duniyar da muke gina, muke amfani da ƙasa mu gina gida da itace da sauransu, mu gina gida da ƙarfe. To gidan da muka gina, idan muka shiga gida, kun ga gida na rufe. To ya ayyuhal muzammil, ya ku wanda lulluɓe da mayafina, wannan yana ɗaya cikin mayafi Allah sa da Allah sa ya faɗi shi ya lulluɓe mu da shi. Ya ayyuhal mudassir, ya ku wanda na mulmule da mayafina, to wannan gida da muka gina yana ɗaya da cikin mayafin Allah sa da Allah sa faɗi shi ya mulmule mu da shi. Haka nan kuma idan muka zo kan jikinmu, muna sa kaya mu rufe jikinmu. To kaga ko? To ya ayyuhal muzammil, ya ku wanda lulluɓe da mayafina, to wannan kaya da muka sa jikinmu nan yana ɗaya da cikin mayafi Allah sa da Allah ya faɗi shi ya lulluɓe mu da shi. Ya ayyuhal mudassir, ya ku wanda na mulmule da mayafina, to wannan yana ɗaya da cikin mayafi Allah sa da Allah ya faɗi shi ya mulmule da shi. Haka nan kuma idan muka zo kan kwai, kun ga kwai ɗin nan, kun ga kwai yana da, wato yana da wani bawo a ciki kafin wannan bawo bai ci sa'annan wannan bawo. To kaga bawo da ke cikin ɗin nan, ya ayyuhal muzammil, ya ku wanda na lulluɓe da mayafina, to wannan bawo da ke cikin kwai yana ɗaya da cikin mayafin Allah sa da Allah sa faɗi ya lulluɓe kwai da shi. Ya ayyuhal mudassir, ya ku wanda na mulmule da mayafina, wannan ainihin bawo da ke ciki yana ɗaya da cikin mayafi Allah sa da Allah sa faɗi shi ya mulmula kwai da shi. Haka nan kuma bai ci wannan, ga wani wannan bawo mai ƙarfi da ke baya. Ya ayyuhal muzammil, ya ku wanda na lulluɓe da mayafina, to wannan bawo da ke baya na kwai yana ɗaya da cikin mayafi Allah sa da Allah sa faɗi shi ya lulluɓe kwai da shi. Ya ayyuhal mudassir, ya ku wanda na mulmule da mayafina, to wannan bawo da ke baya ɗin nan mai ƙarfi ɗin nan na kwai yana ɗaya daga cikin mayafin Allah sa da Allah ya faɗi shi ya mulmula kwai da shi. Haka nan kuma idan muka zo kan lemu, kun ga lemu, kallon lemu, kun ga ga bawo na da ke ciki, ga kuma na waje nan. To wannan bawo da ke ciki ɗin nan, kun gani, ya ayyuhal muzammil, ya ku wanda lulluɓe da mayafina, to wannan bawo da ke ciki yana ɗaya daga cikin mayafi Allah sa da Allah sa faɗi shi ya lulluɓe lemu da shi. To kun gani ko? Ya ayyuhal mudassir, ya ku wanda na mulmule da mayafina, to wannan bawo da ke ciki ɗin nan yana ɗaya daga cikin mayafi Allah sa da Allah sa faɗi shi ya mulmule lemu da shi. Haka nan ko bai ci haka nan, wannan bai ci haka nan, wannan bawo da ke baya, ku gani, ya ayyuhal muzammil, ya ku wannan lulluɓe da mafina, to wannan yana ɗaya cikin mayafi Allah sa da sa faɗi shi ya lulluɓe lemu da shi. Ya ayyuhal mudassir, ya ku wannan mulmule da mafina, to wannan yana ɗaya da cikin mayafi Allah sa da sa ya faɗi shi ya mulmule lemu da shi. Haka nan kuma idan muka zo kan ayaba, kun ga ayaba, ga ayaba nan, idan kuka kalle shi ga nan da bawo, kun ga bawo, idan ka ɓare ɓawon ayaba, kun gani? To wannan bawo akwai bawo a ciki, ga nan fari, sannan wannan kore da ke baya. To bawo da ke cikin, ya ayyuhal muzammil, ya ku wannan lulluɓe da mayafina, to wannan bawo da ke ciki yana ɗaya daga cikin mayafi Allah sa da sa faɗi shi ya lulluɓe ayaba da shi. Ya ayyuhal muzammil, ya ku wannan mulmule da mayafina, to wannan yana bawo da ke cikin farin nan yana ɗaya daga cikin mayafin Allah sa da Allah sa faɗi shi ya mulmule ayaba da shi. Haka nan kuma wannan bawo da ke baya, Ya ayyuhal muzammil, ya ku wanda lulluɓe da mayafina. To wannan ba da ke baya yana ɗaya da cikin mayafin Allah subhanahu wa ta'ala amfani da shi, ya lulluɓe ayaba da shi. Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, ya ku wanda na mulmule da mayafina. To wannan ba da ke baya yana ɗaya da cikin mayafin Allah subhanahu wa ta'ala amfani da shi, ya mulmule ayaba da shi. To gani ko? To haka nan idan muka ci gaba tafiya, idan muka je kan idan muka ci gaba tafiya, muka je kan lemu, apple, haka nan ma ɓawon apple yana ɗaya cikin mayafin Allah subhanahu wa ta'ala amfani shi, ya lulluɓe apple da shi. Haka nan kuma ilimi da ke baya, haka nan mayafin Allah sa bai da ƙarshe. Kun ga na farko, ku duba wannan ganye. Ganye, kun ga ganye akwai kore, wato akwai ganye mai ruwan ƙasa, wannan shi ne busasshe. Akwai ganye da yake kore, yake abu nan, yake ruwan kwai da kuma kore. Kun ga shi nan kala kala uku na ganye. To duk wannan kalan mayafin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kalan mayafin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kaga na farko nan wurin, kalan lokacin da ganye ya bushe yana ruwan ƙasa, wannan kalan mayafin Allah subhanahu wa ta'ala. Wani wurin ma idan ganye ya bushe, za ku ga duk itace, ciyawa da suka yi fita kai, za ku ga fita kansu. To idan kuka kalle shi da kalan nan, za ku ga wato wani kyakkyawan kala ne wurin nan. To lokacin nan irin shi ne muke amfani da shi idan muka ɗinka, idan muka zo yin zani, sai mu yi zani da ruwan ƙasa, mu yi wasu irin ɗigo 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 a kai na wasu abubuwa na abu da saboda kyau. Haka nan kuma ganye idan yana ruwan kwai, wannan ruwan kwai da kuke gani ɗin nan, kaga kalan mayafin Allah sallallahu. To haka nan kuma idan wani wuri, idan ganye na ciyawa ya koma kore ko itace koma kore, za ku ga wanda suka yi fita kai, za ku gansu da wani kala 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 a sama. To kaga idan ka kalle shi daga nesa ma, za ka gan shi ya wani kyau, wani za ku ga ya wato ya wani kyau. To haka nan idan kuka zo za ku kera kaya, kuke yin kaya kore, wato kuke yin kaya ruwan kwai, zani ruwan kwai. Daga nan kuma sa'an nan wannan sai ku mai ɗigo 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 don saboda kayan kyau. Haka nan kuma gashi nan kan ganye da ke kore, wannan kalan mayafin Allah sa ta kenan. To wannan da ke kore ɗin nan, kun ga na farko idan ka je wani gai, idan ku je wani wuri, za ku ga duk ciyawa kore ne. Sa'an nan kuma za ku ga gashi na wasu ciyawa sai fure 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 masu kyau kyau. To kaga ka kalle shi daga nesa, za ka ga cewa ga yanan ya fito da kyau, ga koren, ga kala ɗin. To shine kuma muke amfani da irin wannan ne, hikima nan ne muke, wato hikimar da Allah ba mu, muke amfani da shi, muka yi zani kore, sa'an sai mu yi mashi ɗigon wani irin kala kala kai don saboda ya kyau. Ku gani ko? To nan wurin ku gani nan, wannan mayafin Allah sa ne, ruwan ƙasar nan. Idan kuka ga ciyawa bushe ko ita ko ganye ko da baka ya bushe, to ya ayyuhal muzammil, ya ko da lulluɓe da mayafina, to wannan yana ɗaya cikin mayafin Allah sa da sal ya bani shi, ya lulluɓe wannan ciyawa nan ko ganyen da ya bushe da shi. Ya ayyuhal mudassir, ya ko wannan mulmule da mayafina, to wannan yana ɗaya cikin mayafin Allah sa da sa da shi, ya mulmule ciyawa da ganye da shi. Haka nan kuma lokacin da ganye ciyawa ya koma ruwan kwai da kuma ganye ya koma ruwan kwai, to wannan daga cikin mayafi Allah sa kenan. To ya ayyuhal muzammil, ya ku wannan lulluɓe da mayafina, to wannan ganye da lokacin da ciyawa ya koma ruwan kwai da ita da ganye, wannan yana ɗaya cikin mayafi Allah sa da Allah sa ya amfani shi, ya lulluɓe wannan ciyawa nan da ganye da shi. To ya ayyuhal mudassir, ya ku wannan mulmule da mayafina, to wannan yana ɗaya cikin mayafi Allah sa da Allah sa amfani shi, ya mulmule wannan ciyawa da ganye nan da ya koma yalo, da ya koma wato ruwan kwai da shi. Haka nan kuma idan muka zo kan kore, ku gani wannan daga cikin kalan mayafin Allah sa kenan. To ya ayyuhal, za ku ga duk ya ayyuhal muzammil, ya ku wanda lulluɓe da mayafina, to wannan yana ɗaya da cikin koren nan, yana ɗaya daga cikin mayafin Allah sa da Allah sa amfani shi, wato ruwan ganye kenan. Yana ɗaya, kun gani kore, kore shine ruwan ganye. To ya ayyuhal muzammil, ya ku wanda lulluɓe da mayafina, wannan yana ɗaya cikin mayafin Allah sa da Allah sa amfani shi, ya lulluɓe ganye da shi da ciyawa. To ya ayyuhal mudassir, ya ku wanda na mulmule da mayafina, wannan koren na da kuke gani yana ɗaya daga cikin wato ruwan ganye da kuke gani, yana ɗaya daga cikin mayafi Allah sa da safa da shi, ya lallaɓa ciyawa da shi da kuma ganye. To ku gani ko? To wannan kenan. Bayan can haka nan kuma idan muka ci gaba da tafiya, kuka je kan duk wani abu da itace, kayan itace da muke ci, ku je kan su apple, mangwaro da sauransu, za ku gansu da irin kala kala haka nan. Kalan kore, ga su nan kala kala daban-daban. Ku gani ko? Sa'an nan kai ta tafiya, duk wani abu da har sa za ku gan shi da kala kala haka. Kuma bayan haka nan za ku gan shi da lulluɓe da bawo. Ku gani?
Apple yana da bawo, mangoro yana da bawo, ku ta tafiya za ku ga duk abinci mai bawo. Za ku yi ta gani. To wannan duk mayafin Allah sarki ne. Masara, dawa, duka suna da bawo. Duka waɗannan yana ɗaya cikin mayafi Allah sa ya lulluɓe su shi, ya mulmule su da shi. Ku ta tafiya abubuwa da muke, je kan gwanda, ku je kan gwaiba, ku je kan lemu, ku je kan ga nan dai daban-daban. To haka ne idan muka zo abubuwa da muka kera, bai tsaya nan ba, har abu da muka kera. Kaga yanzu ne idan muka duba wannan gwangwanin milk ne. To wannan gwangwanin milk da muke gani, idan muka amfani da masara mu kera milk. To wannan masara ne yana ɗaya da cikin sunan Allah, sunan Allah wanda bai cinsa. Za na muke amfani da shi mu kera milk. To wannan milk da muka kero daga masara, muka amfani da masara da ruwa da kuma da sauransu, muka kero milk. To milk da muka kero ɗin nan yana ɗaya daga cikin hikima wanda Allah sake bawa da kira. Mu wannan hikima shine Allah sa ba mu. To wannan muka amfani da wannan gwangwanin milk, muka zuba milk a ciki. To wannan gwangwanin milk da kuke gani ɗin nan, ya ayyuhal muzammil, ya ku wannan lulluɓe da mafina. To wannan gwangwanin milk yana ɗaya daga cikin mafi Allah sa da safa da ya lallaba wannan milk da shi da muka kera. Ya ayyuhal mudassir, ya ku wannan mulmule da mafina. Wato wannan gwangwanin milk yana ɗaya da cikin mafi Allah sa da safa da shi ya mulmula milk da shi. Haka nan kuma idan muka je gaba, idan muka zo kan wato juice da sauransu da muka kera, idan muka zo kan biskit, kun gani ga biskit nan, kalla da kyau. Kun ga nan wurin biskit, muka amfani da masara mu kera biskit. Wannan masara da ruwa da kuma sauransu ne muka amfani shi mu kera biskit. To wannan masara da ruwa nan yana ɗaya da cikin sunan Allah, sunan Allah wanda bai tarsa muke kero biskit. To wannan biskit da muka kero yana ɗaya da cikin hikima wanda Allah sake bawa daga dama, kuma shi ne Allah sai ba mu. To haka ne idan muka kera biskit muke sa wannan leda mu rufe ne. To ya ayyuhal muzammil, ya ku wannan lulluɓe da mafina, to wannan yana ɗaya cikin mafi Allah sa da Allah fa da shi ya lulluɓe biskit da shi. Ya ayyuhal mudassir, ya ku wannan mulmule da mafina, to wannan yana ɗaya da cikin mafin Allah sa wanda Allah sa fa da shi ya mulmula biskit da shi. Haka nan idan muka je kan abubuwa da muka kera, idan muka zo kan moto, muka yi amfani da ƙarfe da roba mu kera moto. Wannan ƙarfe da roba nan yana ɗaya da cikin sunan Allah, sunan Allah wanda bai tarsa. Sa'annan muke kero moto, moto da muke kero da ƙarfe da roba nan yana ɗaya da cikin hikima wanda Allah sake bawa da kera. Wannan hikima shine Allah sa ba. To kaga ko, to idan muka kera moto muka rufe shi da leda, to kaga ya ayyuhal muzammil, ya ku wannan lulluɓe da mafina, wannan yana ɗaya cikin mafi Allah sa da Allah sa fa da shi ya lulluɓe moto da shi. Ya ayyuhal mudassir, ya ku wannan mulmule da mafina, wannan yana ɗaya cikin mafi Allah sa da Allah sa fa da shi ya mulmula moto da shi. Haka nan kuma muka mota nan muka sa shi a cikin container. To ya ayyuhal muzammil, ya ku wannan lulluɓe da mafina, to wannan yana ɗaya cikin mafi Allah sa da Allah sa fa da shi ya lulluɓe wannan moto da shi. Ya ayyuhal mudassir, ya ku wannan mulmule da mafina, to wannan yana ɗaya cikin mafi Allah sa da Allah sa fa da shi ya mulmule wannan moto da shi. To kaga ko ilimi da ke baya ka rabe da kasu. To bayan haka nan, kafin na ci gaba da bayani, akwai bayani da nake so na yi. Kun ga na farko, idan kai ma musulmai bayani game da Annabi Muhammad sallam bai bin sahun Annabi Ibrahim alayhi salam, amma sahun wanda yake bi shine Annabi Adam. Wannan Qur'ani ne ya tabbatar da wannan haka nan. Idan kai ma musulmai bayani haka, sai su taho da cewa wai kuntum khairan ummatin, cewa zamaninka shine zamani da wato zamani kyakkyawa, yana daga cikin kyakkyawan zamani, wato yana daga cikin kyakkyawan zamani. Ukhrija lin-nasi ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, cewa zamaninka yana daga cikin kyakkyawan zamani wanda suke aya kenan, aya kenan ya ce wato suna fita da mutane daga, wato suna hana abin da Allah bai so da kuma abin da Allah ke so. To sai musulmai sai su ɓoye a bayan wannan aya. Idan kai masu bayani cewa Annabi Muhammad bai bin sahun Annabi Ibrahim alayhi salam, amma yana bin sahun Annabi Adam, wannan Qur'ani ne tabbatar, Qur'ani ne tabbatar da wannan. To sai su ɓoye bayan wannan. To ka gani wannan kuma kuntum khayra ummatin da kuke gani ɗin nan, duk zamani ne wannan kuntum khayra ummatin, wato yana ɗaya daga cikin sunnatan lahi, sunnan Allah wanda bai taɓa canzawa, bai taɓa canzawa. Allah ya faɗa cikin Suratul Fussilat aya na 40 da ce ma yuqalu laka illa man qad qila sun qalb. Duk wani abu da nace muku shine nace ma annabawa da su kafin. Irin abin da na gaya muku shine na gaya ma annabawa da su kafin. Kamar yadda Allah sai duk bayani da Allah sai a cikin Alqur'ani, haka nan kuma bayanin ne Allah sai ya ma annabawa da su kafin. Kun gani ko? Ku duba dabbobi, itace da sauransu da Allah sai halitta a zamanin nan, haka duk zamanin annabi da suka zo haka Allah ya halitta su da sauransu. Kai ido.
Da Allah sai halitta maka baki da muke magana dukka yanda Allah sai halitte mu, haka ne ya halicci annaba mutane wanda suka zo kafin, kuma haka nan wanda za su zo bayan mu, haka nan Allah sai zai halitta su. To kaga ko ma yuqalu laka illa man qad. To kuntum khayra ummatin, wannan ayat yana wato yana ɗaya daga cikin sunnatan lahi, sunnan Allah wanda bai canza. Akwai yabo da Allah sake ma duk wani zamanin annabi. Akwai yabo da Allah sake ma duk wani zamanin annabi. To namu din ne sai wato na annabi Rasul sai ce kuntum khayra ummatin, ya ce kuna daga cikin zamani, wato zamanin kuna daga cikin zamani masu, wato daga cikin al'umma, suna daga cikin zamani wanda suke ci al'umma khairu, wato suna daga cikin zamani wanda suke bin umarnin Allah, wato wanda suke cire mutane daga cikin ya'muruna bil ma'ruf, suna hana, suna son abin da Allah ke so, wanda Allah suna hani da abin da Allah bai so, kuma suna son abin da Allah ke so, suna yi abin da Allah ke so. To ka gani ko? To wannan aya da kuke gani sai musulmai sai su goya bayan shi. To kuma wannan da kuke gani ɗin nan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai bin sawun Annabi Ibrahim alaihi salam, amma sawun wanda ke bi shine Annabi Adam alaihi salam. Wannan tabbaci ba daga ni ba ne, daga Alqur'ani ne. Kuma wannan da kuke gani ayan nan shine malaman suke tsallakewa. Kun ga shi Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu nabiyyan illa yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina kunna fa idza du'itum fadkhulu fa idza tu'itum fantashiru wa la musta'nisin hadith inna zalika kana yu'zana nabiyya fa yasta'i minkum wallahu la yasta'i min al-haqq. Allah ya ce ya ku da ku imani, kada ku shiga gidan annabi sai an ba ku izini cewa ku je ku ci abinci, kuma kada ku je ku zama jiran nuna abinci lokacin da bai nuna ba. Sai Allah sai ya ce to fa idza tu'itum fadkhulu, idan aka gayyace ku ku shiga, fa idza tu'itum fantashiru, idan ku ci ku koci ku rarrabu ɗaya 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 a cikin ƙasa, wala musalis rajin, ba tare da ku yi magana juna ba. Kaga doka da Allah sai ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa sahabbansa kenan wanda suka wuce abinci gidan shi. Daga nan sai Allah sai aya sai ci gaba, inna zalika kana yuzan nabiya, irin halayya na ba annabi haushi, ma'ana irin halayya Allah subhanahu wa ta'ala yana ba annabi haushi. Idan ka ce za ka yi fassarar wannan, sai wato ka mai da ka tona teku biliyoyi na duniya nan, ka irin ire-iren shi, ka mai da shi tawada, ka ce rubuta cewa irin halayya nan na ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haushi, ma'ana irin halayyar Allah subhanahu wa ta'ala yana ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haushi. Wato zaka ruwan teku na duniya zai kare, kalmar na bai cika ba. Kai ko yanzu ne ka zo irin halayya nan, halayya Allah subhanahu yana ba annabi haushi, wato sako da Allah ya koshi yana ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani da Allah ya koshi shi yana ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haushi. Kai ko saboda ya sa Allah yana ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haushi. Itace dan sata yana ba na Muhammad, mutane dan sata yana ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dabbobi dan sata yana ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haushi. Ka gani? To ka gani kenan. Yace inna zalika kana yuzna biya, irin halayya na ba annabi haushi. Fa yastahi minkum, saboda haka shi yana jin kunya ya gaya masa sahabbansa su tafi. Maimakon shi sahabbai su ji kunyar shi, shi da Allah ya aike shi ya je isa da sako, a sai shi ya kasance yana jin kunyar sahabbansa. Ka gani inda annabi ya dawo da kanshi kasa. Allah sa ya fifita shi a kansu, ya ce to, ya ce kai kada ma ku yi magana da ƙara ya fi na annabi, ko ku yi magana da, wato kada ku daga murya fi na annabi, ko ku yi magana ƙara kamar yadda kuke tsakanin ku. In ba haka ba ayyukan ku zai zama to a banza ku fi lokacin da ku ba ku sani ba. To kaga ko wanda Allah ya faɗa cikin suratul Hujurat aya na 1 zuwa na 3. Aya na 1 ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Yace ya ku da ku imani, kada ku yanke hukunci gaban Allah da manzansa, kuma ku ji tsoron Allah, Allah shi mai ji ne kuma masani ne. Aya na 2 ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yace ya ku da ku imani, kada ku daga muryan ku ya fi na annabi, ko ku yi magana da shi da ƙara kamar yadda kuke magana tsakaninku. In ba haka ba ayyukan ku zai zama to banza ku fi. Allah zai mai da ayyukan ku banza a lokacin da ku ba ku sani ba. Daga nan aya nan ku sai ce to innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum litaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Yace waɗanda suka yi imani, wato waɗanda suka rage muryarsu a gaban manzon Allah, waɗannan su ne Allah ya dandana musu takawa, wato imani, kuma waɗannan su ne suke da gafara da kuma sakamako babba. To kun ga nan wurin ga magana da Allah sai nan wurin. Allah ya fifita annabi Akan sahabbansa. To amma da Allah ya aiki annabi ya ce ka je ka gaya masu, fa in za ta fantashiru, idan ku gama ci abinci ku rarrabu ɗaya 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 cikin ƙasa, wala musani siradin, ba tare da kun magana juna ba. Daga nan sai annabi sai ya ce to inna zalika kana yuzun nabi, irin halayya na ba annabi haushi, ma'ana irin halayya Allah subhanahu wataala yana ba annabi haushi. Daga nan aya sai ya ci gaba ce fa yastahi minkum, saboda haka shi yana jin kunya ya gaya masa sahabbansa su tafi. Allah ya fifita shi akan su, maimakon shi ya ji kunyar sahab, wato maimakon shi sahabban shi su ji kunyar shi lokacin da yake isa musu da saƙon Allah, a'a, sai annabi ya kasance, annabi Muhammad ya kasance shi yana jin kunyar sahabbansa. Daga nan ne sai Allah subhanahu ya buɗe baki da fushe ga mai, wallahu la yastahi min haqqi, ba na jin kunya na gaya maka gaskiya. Wallahu la yastahi min haqqi, ba na jin kunya na gaya maka gaskiya. Kun gani na wurin annabi Hassan ya yadda Allah ya buɗe bakinsa, ya yadda Allah ya buɗe bakinsa. To kuma ka ga nan wurin da kuke gani, malamanmu da za su zo nan wurin tsallake ayan na suke, tsallake shi suke yi. Maimakon su yi ma musulmai bayani abin da ke ciki, sai tsallake ayan na suke. Kun gani kenan, tsallake shi suke yi. Maimakon su yi ma musulmai bayani ga maganar da Allah ya faɗi nan wurin, a'a, sai su tsallake shi. Ga ayan har wanda kuke ji da shi, duk malamin da kuke, Sheikh Jafar shi ma ya tsallake. Wanda ne kuke Sheikh Jafar ne kuke ji shi, to ya tsallake wani aya. Idan kun kalla wa'azin shi, ku saurare shi da kyau, in ya zo akwai wa'azi da yake bayani wani aya, ya yi wato ya karanta wani aya, bai musulmai bayani ba, tsallake suke. To wannan ku gani, annabi ya yarda Allah ya buɗe bakinsa. Wallahu la yastahi, ban jin kunya na gaya ma gaskiya. Allah ya gaya mai hakan. To kuma irin wannan shine annabi Adam alayhi salam, wanda Allah ya faɗi a cikin suratul Baqara aya na 100, aya na 35, yace wa iz qulna lil malaikati, a cikin suratul Baqara aya na 135 yace wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha haythu shi'tuma ragadan wa la taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Sai muka ga ma annabi Adam cewa ku zauna a aljanna da kai da matarka, ku ci abin da ku ci, ku je inda za ku yi abin da ku ci, amma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, kada ku zo kusa da iyaye itatuwan nan, in ba haka ba za ku zama to azzalimai. Ka gani ko Allah sai ya ce mai wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, kada ku zo kusa da iyaye itatuwan nan, in ba haka ba za ku zama to azzalimai. Sai annabi Adam alayhi salam sai ya je kusa. Kun ga saba na farko, Allah ya ce wala taqraba, kada ka je kusa, sai ya je kusa. Kaga saba na farko kenan. Na biyu sai ya ɗauki hannun shi sai ya tsinke ƴaƴan itacen. Kaga saba na biyu kenan. Na uku sai ya ci. To yana ci, daga nan ne sai Allah sai ya kira shi a cikin suratul Araf aya na 25, yace wa nadahuma rabbuhuma, wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarati. Gashi ga ayan a cikin suratul Araf aya na 20, wa nadahuma rabbuhuma, sai Allah sai kira shi, yana ci kawai sai Allah sai kira shi. Ban Allah kira shi to ban haramta muku wannan yayin tatun ba, ban haramta muku ba. Ka gani? To kaga annabi Adam alayhi salam ya yadda Allah ya buɗe bakinsa, ya yadda Allah ya buɗe bakinsa. To wannan irin wannan da kuke gani ɗin nan shine annaba wanda Allah ya ba sarauta a cikin Alkurani, ba sai yarda da shi ba, ba su yarda da Allah ya buɗe bakinsa ba. Duk wani annabi da Allah ya ba shi, ya ba sarauta a cikin Alkurani, ba su yarda da Allah ya buɗe bakinsa ba. Saboda haka annabi Muhammad bai bin saƙon annabi Ibrahim alayhi salam, amma saƙon da yake bi annabi Adam alayhi salam, wanda ya yarda Allah ya buɗe bakinsa. Shi ne gashi nan. To idan ka duba annabi Ibrahim alayhi salam wanda Allah ya ba sarauta, za ku ga duniya gabaki ɗaya suke bauta ma Allah. Annabi Suleiman, duniya gabaki ɗaya suke bauta ma Allah, suke bin umar Allah yadda Allah ke so daidai ne ke so. Annabi Dawud alayhi salam, duniya gabaki ɗaya wanda Allah ya ba sarauta sun yi jihadi, sun suna Allah ya ɗaukaka, duniya gabaki ɗaya suke bauta ma Allah, suke bin umar Allah yadda Allah ke so daidai ne ke so. Haka nan kuma annabi Ibrahim alayhi salam, duniya gabaki ɗaya suke bauta ma Allah, suke bin umar Allah yadda Allah ke so daidai ne ke so. Gani ke.
Saboda haka nan wurin sahun Annabi Muhammad sallallahu bai bi sahun Annabi Ibrahim alaihi salam, amma sahun wanda ya bi sahun Annabi Adam alaihi salam wanda ya saba ma wannan ke. To kun ga nan wurin wannan aya shine malamin suke tsallakewa. Allah ya ba shi umarni ce ka je ka ga sahabbanka, yace ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu nabiyyan ila an yuzar lakum ila ta'amin ghayra naziri lakum fa idza du'itum fadkhulu, idan kuka fa idza tu'tum fantashiru wala mustanisa hadith inna zalika kana yuzinu nabiyya fa yastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq. Yace ya ku wanda kuka imani, kada ku shiga gidan annabi sai an ba ku izini ku je ku ci abinci, kuma kada ku je ku zama jiran nuna abinci lokacin da abinci bai nuna ba. Sai ce fa idza tu'tum fadkhulu, idan aka gayyace ku shiga, fa idza tu'tum fantashiru, idan kuka ci ku koshi ku rarrabu ɗaya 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 cikin kasa. Kaga umarni da Allah sai ba annabi kenan, wala mustanisa ba tare da kun magana juna ba, yaje ga masa sahabbansa haka. Daga nan sai annabi mai kai sai da sako a sai ki sai je ce inna zalika, sai aya sai ce inna zalika kana yusul nabiyya, irin halayya na ba annabi haushi, ma'ana irin halayyar Allah subhanahu wa ta'ala yana ba annabi haushi. Kaga ko daga nan sai ce to fa yastahi minkum, shi yana jin kunya ga masa sahabbansa su tafi, maimakon su sahabbai su ji kunya shi lokacin da yake ga masu umarnin Allah, a sai kasance yana jin kunya. Ka gani ko? Kaga yadda annabi ya dawo da kanshi kasa ke, ya dawo da kanshi kasa. Daga nan sai Allah sai ya buɗe baki ya ga mai cewa wallahu la yastahi min alhaq, Allah bai ji kunya ga ma gaskiya. To kaga ya yadda Allah ya buɗe bakin sa. To irin wannan kuma shi da Annabi Adam alayhi salam, Allah ya gaya mai cewa wala taqraba hadhihi shajar fatakuna min zalim, kada ka zo kusa da iyaye ta da baka za ka zama mutum zalim. Sai Annabi Adam sai ya je kusa, Allah ya ce kada ka zo kusa, ya je kusa. Kaga saba na farko. Na biyu sai ya tsinki ya itacen sai ya ci. Kaga wato sai ya tsinki ya itacen, kaga saba na biyu kenan. Saba na uku shine sai ya ci, yana ci sai Allah sai kira shi, wa nadahu ma rabbukum alam anhakuma an tilkuma shajarati. Na kira shi yace ba haramta muku ya itacen ba. Ka gani kenan Annabi Adam alayhi salam ya yadda Allah ya buɗe bakin sa. To ka gani kenan wannan kuma ka gani. To saboda haka gashi nan shine kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ka gani sabo Annabi Adam alayhi salam. To nan gurin in kai ma musulmai wannan bayani abin da suke towa da shi, an yi ka duba yanzu na sallan mu ma na musulmai zamani sabanin Qur'ani. Allah ya faɗa cikin Qur'ani ba mu ne ku sallah, yace wala tajhar salatika, kada ku bayyana sallah, wala tukhafita, kada ku koyi, wa bitagi bayyana zalik sunna ku ba hanya cikin kana kana. Sai gashi na yau na musulmai suna bayyana sallah suna koyi. Kaga sabanin Qur'ani, sabanin magana da Allah, abu da Allah faɗa cikin Qur'ani, haka ma azumin sabanin Qur'ani. Kaga ko to bai ta haka nan kuma wannan ayat nan sai kaga musulmai sai su zo suna koyewa a bayan ayat da Allah suka kuntum khayra ummatin ukhrijat nas. Ka san duk wani zamani Allah akwai yabon da Allah ke ma annabawa, ke ma zamani. Yace wato al'umman ku ya kasance wa al'umma ne wanda suke khairan, suna daga cikin alheri, suna daga cikin khairan ummati, suna cire mutane, ya amuruna bil ma'ruf, suna wato suna abubuwa mai kyau, abubuwan umarnin Allah, da kuma suna hani kuma da abu da Allah bai so. To ka gani kenan. To wannan abu da ke wannan aya sai su koya bayan shi. To kuma wannan kuntum khairan ummatin yabo ne da Allah sai yamma wannan zamani. To kowane zamani Allah na masa wannan yabon nan. Allah sai kira zamanin Ibrahim, Annabi Ibrahim alayhi salam, yace laqad kana fi uswatin hasanatan fi Ibrahim. Kyakkyawan misali shine kyakkyawan misali Annabi Ibrahim da mutanen da suka bisa, wallazina ma'ahum, da wanda suka tare. Kaga ni kuntum khayra ummati, kai ke wannan ma kuntum khayra ummati ne. Haka nan kuma Allah ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safaha nafsi. Kaga wannan kuntum khayra ummati ne. Duk wani wanda ya juya ma annabi addinin Annabi Ibrahim baya wawa ne. Kaga wannan yabo ne da na sai musu, kuntum khayra ummati. Haka nan kuma idan muka zo wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, kaga kuntum khayra fasara nan, kaga kuntum khayra duk yabo ne da na sai musu. Annabi Sulaiman yace wa hushira Sulaiman junuduhu min al-jinn wal insi wat tayr fa hum yuzawun. Yace sun taru a gaba Annabi Sulaiman, sojojin su aljanu da mutane gaba ki suna tafiya tafiyar yaki a gaba. Kaga wannan kuntum khayra ummati yabo ne da Allah sai musu. Kowane zamani Allah sana musu. Annabi Ibrahim, Annabi Dawud alayhi salam, Fa'azzahum bi idhnillahi wa qatala Dawud Jaluta wa ataahu Allahu al-mulka wa 'allamahu ma yasha. Wannan ma kuntum khayra ummati. Gabaki ɗaya suka tuge itacen kafirci zamani, ma'ana suka kashe duk mutane wanda suke saba, wanda ba sa bin umarnin Allah, suka kashe su gabaki ɗaya. Daga nan sai Allah sai bashi ya kashe Jaluta. Daga nan sai Allah sai bashi mulki wa allamahu ma yasha. Kaga ne da Allah ya bashi sarauta, kuntum khayra ummati. Duk zamani akwai yabo da sake musu. Haka nan kuma Annabi Adam alayhi salam, Annabi Adam alayhi salam, ai kaga shine ya saba ma Allah. To amma ai akwai mutane a cikin zamanin shi wanda suke bin umarnin Allah, suke bin umarnin Allah yanda Allah ke so. Kaga kuntum khayra ummati kenan. To ai kuma Annabi Adamu da ya saba ma Allah annabi ne. To haka nan akwai mutane da suke bin umarnin Allah, to akwai yabo da Allah sake ma zamani. To nan wurin inda za ku fahimce shi ne, akwai da Allah ya ce, kun ga dai akwai zamani da Allah ya halaka su dan saboda zunubinsu, saboda laifinsu. Akwai kuma zamani da Allah ya bari saboda, wato saboda bin umarnin Allah, yin abu da Allah ke so. Kuma zamanin da Allah ya bari su ne wato zamanin Annabi Ibrahim, wanda zamanin annabi, duk annabi da Allah ya ba sarauta, Annabi Suleiman, Annabi Ibrahim, annabi ga sunan dama. To akwai kuma zamanin da Allah ya halaka su da saboda laifin su, gabaki ɗaya halaka su. A zo kan Annabi Musa, Fir'auna, mu zo kan da sauransu, ga sunan. Man ashadda minna quwwa, wato mutanen ƙaru, wato ƙaru, abu da man ashadda minna quwwa, ga sunan da sauransu, wanda suke cewa su suke ji da ƙarfi. Duk zamanin da Allah sa ya halaka su saboda zunubinsu. To kaga zamani da Allah sa ya halaka bai da, wato yana da yawa, bai da adadi. Haka nan kuma zamani da suke bin umarnin Allah da Allah sa ya bar su, wanda Allah ya biye yabe su, suna da yawa. To in Allah ce mana, ya ce ma zamanin kuntum khayra ummatin, wato yabo ne da Allah sa ya ma zamanin. To haka nan wannan yabon na Allah ya ma duk wani zamani da suke bin umarnin Allah. Zamani da Allah ya ba su sarauta, ya ba annaba sarauta, ya ba su sarauta. Allah ya masa duk wannan yabon. To wannan aya da suke koyawa a baya cewa wai kuntum khayra ummati, kuntum khayra ummatin, yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai taɓa canzawa. Idan muka bi umarnin Allah, idan muka ma bi umarnin Allah, zamanin nan da muke ciki, Allah zai yabi zamanin namu, zai yabe shi fiye da ma wanda suka wuce. Zai yabi wannan zamanin namu fiye da wanda suka wuce. Wannan ke. Saboda haka Annabi Muhammad sawun Annabi Adam alayhi salam ya bi, wannan tabbaci ne daga cikin Qur'ani. Annabi Adamu ya yarda Allah ya buɗe bakinsa. Haka nan ma Annabi Muhammad ya yarda Allah ya buɗe bakinsa. Abinda annabawa da rasa ba sarauta ba su yarda da shi kenan ba. To kuma ai kalman fantashiru, ba kwa ganin ba abin umarnin wannan kalman nan? Allah ya ce a cikin, ya ce fa iza ta'imtum fantashiru, idan ku gama ci abinci ku rarrabu daidai a cikin sa, wala musani ba tare da ku yi magana juna ba. Ba yau ɗin nan in ka waye gari musulmai gashi nan, in an zo an ci, ana cin walima, za su zanna wuri sai ta surutu, ana gama surutu za su zanna wurin nan, har ya kaga cewa suna haɗa hannu suna addu'a. Ina wanda yake a cikin Alƙur'ani? Allah ya ce fa iza ta'imtum fantashiru, idan kuka gama ci abinci, kuka haɗu kuka gama ci abinci, ku rarrabu daidai a cikin sa, wala musani ba tare da ku yi magana juna ba. To amma sai gashi nan ana cin walima za su zanna su ta surutu, ana gama kuma sa za su zanna wurin. Kaga sabanin Qur'ani, wanda kaga Qur'ani ya tattaro da waje yayi wajen. Haka nan kuma sallah, Allah ce fa idza qudiyat salatu fantashiru fil ard, idan kuka gama sallah ku rarrabu daidai da cikin sa, ku rarrabu ɗaya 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 cikin sa. Dan kaga dama ka je gidan ka samu daidai ka zanna kai kadai. Daga nan sai Allah sai ya ce to wabtagu min fadlillah, sanan ku ne fadlillah Allah, wazkurullaha kaseeran, ku tuna da Allah sosai, la'allakum tuflihun, kila ko za ku yi nasara.
To ai sai gashi nan yau ɗin nan idan aka gama sallah, sai ga musulmai sun zanna wuri, maimakon su zanna wuri har ya kai ga cewa suna haɗa hannu suna addu'a. Duk wannan ina yake? Ina yake a cikin Alƙur'ani? Kaga wannan babu shi. Alƙur'ani ya tankano shi waje, ya waje masu, ya jefa musu da kasu. Allah ya ce fa idza qudiyatis salati fantashiru fil ardi. Idan kuka gama sallah, ku rarrabu ɗaya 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 a cikin ƙasa. Idan ka ga dama ka je gidan ka samu wuri ɗaya ka zanna kai kaɗai. Daga nan sai Allah sai ya ce to wabtagu min fadlillahi, sa'an nan.